To ba shakka daga lokacin da mutum ya gane ƙwarya da abin da ke cikinta, ya cimma isasshen iliminsa, sai dai a shafa fatiha karatun ya tashi haka. Haka mutum yake, kibiyar ajali silke ba iya kare ta, domin dai APC a Kano shakka babu an yi shiri ɗan gaske na ci gaba da kyautata wa mutane. Ko da yake dai an jima dugun jar hula a Kano wanda ya mai da mutane makafi, ya ce a zaɓe na gaba sai ya hana jam'iyyar APC samun ƙuri'u ko da 15,000 a zaɓen da ke tafe. Abin da Jamilu ɗan ƙuda Kabo ya zo yana faɗin, watakila Madugu baya diba waya. Da tuni ya gano cewa da Tabarau likitan arziki ya buɗe idanun al'umma na jam'iyyar NNPP a Kano ta zamo kango. Da haka ɗan ƙuda ya ce idan mafarki yake tashi ya farka. A sama dama Ganduje ya balle masa datse a jihar Kano, kuma ga mai girma Sanata Barau ba sanya. Da haka yi fatan APC a jihar Kano akwai buƙata a karatun ta nutsu. Kul aka yadda da karatun zuƙu na bokayen zamani cikajin jama'a. In dai nasara ake nema akan wancan zaɓe, a kira mai girma Sanata Barau a bashi takara, babu shakka babu asara a zaɓensa.
Ai da maganar sa da ƙuri'a 'yan Facebook duk ɗaya. Ka san akwai masu zaɓen Facebook ko?
Eh, akwai su.
To da maganar sa da masu zaɓen Facebook duk ɗaya. Ka san dai ba A'a, to Allah na tuba yanzu, dan Allah dan annabi.
Kana nufin 'yan dangane a ba kenan.
Wai madugun na farko ne ko kuma namu ne na nan?
A naku ne na nan masu jar hula.
To namu na nan, da maganar sa na gaya maka da maganar kamar magana iska ka zanta ta buhu ta wuce da ɗaya ne. Ai ba ka ji in gaya maka shure shure yake na mutuwa a siyasa. In dai jam'iyyar APC ta yi abin da ya dace ta ɗaya da Sanata Barau Jibrin Male, wallahi ko da Kamila Raba zai fito ba za ka da su. Ina son tabbatar maka da cewa ajalinsa a siyasance ya zo, ba wani zance da za a ƙara yi nashi, an shafe shafinsa, an shafe tunaninsa a siyasa. Ai da aka ce in gaya maka wannan zai masa retire a siyasa, na faɗa na ƙara faɗa. Ni Jamilu Dan Guda Kabo, in dai kana so ga mushen siyasar Madugu, to Sanata Barau Jibrin Male ya zama shine dan takarar jihar Kano.
Wanne irin inganci ne yake da shi kuke cika baki haka ne?
Sanata Barau Jibrin Male shine Ikano Zero Diploma Commission. Wannan commission din tun da aka yi dan siyasa a arewacin Najeriya babu wannan yunkura ije ya kawo aka yi. Sanata Barau Jibrin Male duk yunkurin waɗannan yan soki buruburin siyasar da suka yi arewacin Najeriya, an ce FC Bichi, FC Kano, FC Zaria. Sanata Barau Jibrin Male shi ya magana Bola Ahmad Tinubu, ina son tabbatar maka i kawo ta ta koma university yanzu ta zamani. Sanata Barau Jibrin Male shine ika cibiyar wuta wacce za ta iya ciyar da Kano kai har Katsina. Ina gaya maka ita ce a Kanye, ita ce a Bichi, ita ce kuma yanzu a Dawanau. Sanata Barau Jibrin Male shine ikin empowerment na tallafa matasa lungu da kwasako. Sanata Barau Jibrin shi ne ke rafa awakai, yake raba shanu. Sanata Barau Jibrin Male yake raba taki, yake raba shinkafa. Sanata Barau Jibrin Male shi ne ke kawo motion din da wannan sanatocin ba sa yi. Sanata Barau Jibrin Male shi ne mutumin da in aka zo aka ce za a hana makiyaya a Abuja, zagayen makiyaya a Abuja har ka kiwo ice uban kuturu ya kaɗa.
Masu jar hula, ka san abin da suka ce?
Eh, a'a.
Jihar Kano ta yi masa girma.
To ai da maganar mai jar hula ina gaya maka da maganar gizo da ɗaya ne. Wai kai ya kake magana yan siyasa gogau kana magana mai jar hula? Ni ba bana ka ɗan jar hula a siyasar jihar Kano. A wancan lokacin abin da aka yi wannan gwamnatin tasa ta kabu, mu mun san abin da aka yi, mun san abin da aka kawo. Kuma a wancan lokacin laifin mu ne na APC. Mu ne ya kamata mu tsayar da yan siyasar da ya cancanta a zaɓa tun da kan matakin majalisar tarayya, majalisar sanata.
Kawai dai an muku a ringizo ko ka manta ƙuri'un gaibu.
A'a, to ai za ka cin gaya maka ko da a ringizan na son gaya maka a ringizo dama sata ƙuri'a da aka yi, kowa san an saci ƙuri'a kuma an yi dangwale. Amma ina gaya maka a gyaran da APC yanzu ta yi ta ɗaure ɗamara na za ta yi siyasa, za a goga da waɗannan ruɓaɓɓiyar jam'iyyar wata 6, domin Madugu cika baki ne sai ya je milar e cross line irin ga ganin ya fi kowa a siyasar duniya. To lokacin siyasar sartaya ta yi, Alhaji Kabiru, wannan duk magana shi
Wato muddin mai girma sanata an bashi takara, APC ta kai nasara.
La ilaha, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka ina ga mafarkin kaye. Ka san sanata ko ake magana a milaran mutane su kama zawo. To yanzu ina so in gaya maka yanzu ako ana cewa Sanata Barau Jibrin Male wasu ke zuciya da gudawa. An gaya musu an ce wa'adin su ya zo a siyasa.
Wai kai kana cewa za ku kai sa ƙasa, yana cewa ƙuri'a 15,000 ma APC ba zai bari ta samu ba fa.
To ai za ka ji mafarki, ina gaya maka ya ji shi, ina ga mafarki da ƙuri'a 11,000 ma yi mafarki ya je ya samu. Shi za ake magana 15,000 ai. Ai mafarkin sa ne ya fassara muku shi. Ai tsaya ka jinga maka Kabiru. Wallahi azimin wannan siyasar da za a yi in gaji ana fito na fito a siyasance, ai mun daina yadda ai mana ƙarya a dinga cin mu da buguzu a siyasa. Wannan mutumin na son ƙara gaya maka bai da capacity, bai da wata daraja. Kai yanzu irin su Alima Ɗakin nan da aka yi taware su, irin su Kawu su Mailan da aka cewa ba su kai kuma ba, irin su Alasar Ririm. To yanzu ya Kawu Sumaila ai ya gama da Madugu a siyasa. Shi kuma idan ya kai, ina ganin ya kai a yanzu, ice wa Alima Ɗaki tsakiyar icita ici da alama gani, ai ga dalan nan, duk wannan fafari ne.
Dama dama da shi a Dala.
Sai an mar raga-raga da shi a Dala, sai an dama da ka san yadda ake taka taban laka, taka taban laka za su ma sai
Wato dai a Dala za a yi dama dama da shi. A Rano za a raɗa shi da ƙasa, a Sumaila za a sulluɓe shi.
A yi Dala Na rantse da Allah, na gaya maka, Kawu Sumaila ni da shi mun tattauna, ba zan iya faɗa a nan gurin ba. Yace kai dai ka bari, ka san mutum gogaggen mutum yake, kai dai ka bari. Kaga akwai wani magana kenan ko?
Akwai magana da kibiri da rani.
Wai wayo Allah na, Kawu ice dan kuda ka bari kawai. Ice wannan mutumin ai zai gane shayi ruwa ne. Shi kuma dama alasar mutumin da ya kamsula a Lagos a gaya masa siyasa.
A'a.
Ya goge a siyasa. Cikin Yarabawa su ma huwa ne ojogo ije i kansila. Cikin Yarabawa i siyasa wanda kai tun da kake ko kada ka zaura baka taba tsallaka a siyasa ba. Kurin ka Kano, a Kano zaka ci shugaban ƙasa ta ina, a ina?
Wane ne mai girma sanata ga wanda bai san halayensa ba da mutane Kanawa ake ta ruruma?
Na farko, Sanata Barau Jibrin Maliya mai riƙon amana ne, mai alƙawari ne. Na farko, Sanata Barau Jibrin Maliya hard worker ne a aiki. Na farko, Sanata Barau Jibrin Maliya, ina so in gaya maka, mutum ne wanda isan darajar mutanen Kano, kuma aiki yake babu dare ba rana. Sanata Barau Jibrin Maliya zuciyarsa akan aiki take. Sanata Barau Jibrin Maliya shine mutumin da ina so in gaya maka kullum mafarkinsa idansa ɗaya a ɓangaren aiki Abuja, idansa ɗaya a Kano, kafarsa ɗaya a Abuja, kafarsa ɗaya a Kano. Kullum buri ike ya kawo aikin ci gaba da ci gaban mutane jihar Kano. To kaga irin wayannan mutanen su ne babu su ga su yayan su, babu wani aje a buɗe kamfani a kaza, a buɗe makaranta a guri kaza, a yi kaza. Sanata ko gidan haya bai da shi a Abuja, balle makaranta ko wani gidajen gona. Sanata Barau Jibrin Maliya magana ike ta Kano, in dai Kano ba za ta ci gaba ba, to siyasar ma ya ce gwanda irizani ibata.